Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Tana gama faɗar hakan ta shige ɗaki. Wajen kayanta ta nufa, tana zuwa ta buɗe ta fara birkita kayanta har ta gano abin da take nema. Amma abin harbo tattabarar ta ɗauko ta yi murmushi. Wannan abin harbo tattabarar ta ɗauko ta yi murmushi ta ce, "Da wannan zan rama abin da ka yi min soja, wannan shi ne maganin mai wulaƙanci irin ka." Mayar da abin ta yi sannan ta miƙe ta fito falo, tana fitowa ta gano Iya a bakin ƙofar falon ta kasa shigowa. Nufar wajenta Saudala ta yi ta ce, "Iya, lafiya lau ban ganki ba. Iya, lafiya yau ban ganki ba." A hankali Iya ta ƙaraso cikin falon ta zauna tana zara ido. Saudala ta ce, "Iya, me kike tsoro ne haka?" Saudala ta yi ta yi Iya ta faɗa mata abin da yake damunta amma ta ƙi. Daman Saudala ba ta son ta faɗa wa kowa abin da ya faru. Shi ya sa ta ƙyale ta ta tashi ta bar wajen. Bayan sallar la'asar Fadila ta dawo. Mama ta sanar da ita game da dawowar Abdul. Murna wajen Fadila ba a magana, Allah Allah take jibi ta yi ta ga yayan nata. Saudala kam taɓa baki ta sannan ta ci gaba da abin da take. Da daddare ana zaune a falo, Abba ya kalli Saudala ya ce, "Saudat." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Abin da kika yi ɗazu kin kyauta kenan. Ya za mu je wajen mutum neman alfarma amma ki kalle shi ki ce wai da kika ga hancinsa kin zata soket ne?" Fadila da ke cin abinci ta ji an ce mai hancin soket, sai kawai ta kwashe da dariya har da riƙe ciki. Abba ya ci gaba da faɗin, "Ki nutsu ki shiga hankalinki, in ba haka ba zan fasa saka ki a makarantar, kin ji?" Kai Saudala ta ɗaga ta ce, "To." Abba ya ce, "Fadila, da safe ku je tare ku kai ɗinkin yunifom ɗinta." Fadila ta ce, "To, Allah ya kai mu." Saudala da Fadila suka miƙe suka yi musu sai da safe suka shiga ɗaki. Abba ya kalli Iya ya ce, "Iya, ɗazu wai me ke damun ki ne?" Iya ta yi shiru kamar bata ji ba. Juyin duniya, amma Iya ta ƙi faɗar abin da ya faru. Abba ya gaji ya rabu da ita. Iya kam tsoro take kar aljanar ƙauye ce ta biyo ta ta shanye mata jini. Washe gari su Fadila suka kai ɗinki suka dawo. Saudala tana murna gobe ta yi ta fara zuwa makaranta, Fadila na murnar dawowar yayanta. Saudala tare suke komai na gidan, ko abinci za a dafa to da ita a kicin ɗin. Kwana 3 da ta yi a gidan har ta ɗan koyi wani abu. Washe gari tun safe ƙarfe 6 Fadila da Saudala suka tashi daga barci. Saudala ta shiga wanka, ita kuma Fadila ta nufi kicin. A nan ta tarar da Mama tana abincin tarbar Abdul. Abba kansa ya ce yau babu zuwa ofis saboda ɗan lele zai dawo. Saudala ta shirya cikin farar riga da farin hijabi iya wuya, sai pink ɗin siket iya gwiwa, sai farar safa da takalmi. Yunifom ɗin ya karɓe ta sosai, sun yi mata kyau. Jakar da Abba ya siyo mata ta ɗauka ta fito falo. Fadila na ganin ta ta ce, "Masha Allah sis, yunifom ya yi miki kyau sosai." Murmushi kawai Saudala ta yi. Abba ya sauko yana faɗin, "A'a Saudala, har an shirya?" Saudala ta ce, "I Abba, na shirya." Ya ce, "Ga direba da zai dinga kai ki can ya ƙaraso. Ga direban da zai dinga kai ki can ya ƙaraso. Ɗazu na yi magana da lesson teacher ɗinki. Ya ce zai dinga zuwa ranar Alhamis da Juma'a, sannan ranar Asabar za ki fara zuwa Islamiyya. Mun yi magana da headmaster makarantar, ya ce za a kai ki aji 3. Har yunifom ɗinki ya bani, anjima za a kai ɗinki." Abba ya ci gaba da faɗin, "Saudat, ki tsaya ki yi karatu, duk abin da baki gane ba ki tambayi malamin, kin ji ko?" Saudala ta ce, "Insha Allahu zan yi Abba." Abba ya ce, "Allah ya amince." Fitowa Saudala ta yi ta shiga mota suka hau hanyar makaranta. Suna barin layin motar Da aka kawo Abdul ta shigo layin. Saudala kam da suka isa makaranta, ofis ɗin firinsifal suka nufa ita da direba. Firinsifal ya dinga hararar Saudala, ta lura da shi amma ta ƙi ɗagowa don ta san tana ɗagowa dariya za ta yi. ID card ɗin makarantar ya ba ta, ta rataya shi a wuya, sannan ya kira wani malami ya ce ya kai ta aji. Tunda Saudala ta shiga ajin take ƙare masa kallo, gaba ɗayan 'yan ajin ba su fi 20 ba. Kuma kowanne seat mutum ɗaya ne. Wani seat Saudala ta gani mace ɗaya ce a zaune, hakan ya sa ta je ta zauna a kusa da ita. Bayan ta zauna, yarinyar da ke zaune ta miƙa wa Saudala hannu ta ce, "Sunana Khadija, ke fa?" Saudala ta yi murmushi ta ce, "Sunana Saudat." Saudala ta ce Saudat ne saboda haka Fadila ta ce ta dinga faɗa. Khadija ta ce, "Ko za mu iya zama ƙawaye?" Murmushi Saudala ta ce, "Babu damuwa." Malami ne ya shigo, hakan ya sa suka yi shiru. Saudala na ganin malamin ta fara ƙunshe dariya. Malamin ya lura da ita ya ce, "Ke me kike wa dariya?" Cikin dariyar da ta fara fitowa ta ce, "Yasinta sono na gani a hancinka, anya kuwa yau ka yi wanka?" Ta faɗa tana toshe hanci. Ai kam 'yan aji suka kwashe da dariya. Cikin borin kunya ya ce, "Ba shi ba ne, gashin hanci ne." Saudala ta kalle shi ta ce, "Gaskiya na shaƙi wannan ƙaryar." Malamin da ya ga Saudala tana niyyar tozarta shi a gaban ɗalibai, kawai sai ya basar ya bar wajen. Har ya bar wajen ya nufi wajen board allo, da yake Hausa teacher ne, hakan ya sa suka dinga yin Hausa a ajin. Abdul kuwa motarsa na shiga gidan ya ga su Fadila a tsaye suna ta murmushi. Cikin sauri ɗaya daga cikin sojojin ya buɗe mai ƙofa. Cikin ƙasaita ya fito daga motar cikin kayan sojoji, fuskarsa ɗauke da murmushi. Abdul fari ne sosai, yana da dogon hanci irin na Fulani, ga ido daidai shi, gashin kansa kuwa a kwance, kina ganinsa kin ga Bafulatani sosai. Abdul dogo ne, ba shi da ƙiba, sai dai yana da ɗan faɗi daga sama, amma ba sosai ba. Sam Abdul bai kama da soja ba, in dai ba sani kai ba, ba za ka ce soja ba ne. Da murmushi ya nufi inda su Mama suke a tsaye, da gudu Fadila ta je ta rungume shi. Tana dariya cikin farin ciki ganin ƙanwar tasa, ya ɗaga ta sama yana juyawa. Suna dariya gaba ɗaya. Abba ne ya ce, "To, in kun gama ka zo mu gaisa ko?" Sauke ta yayi ya nufi wajen Abba. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Abba. Murmushi Abba ya ce, "To mu shiga ciki mu gaisa." Riƙe hannun Fadila ya yi suka shiga falon. Bayan sun gaisa da Abba da Mama, ya kalli Iya wacce ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. Abdul ya ce, "Lallai wannan tsohuwar ko magana ma babu kenan." Kallonsa Iya ta yi ta ce, "To sannu mai ƙaton kai." Haɗe rai Abdul ya yi ya ce, "Wai Iya, baki san sunana ba ne za ki dinga ce min mai ƙaton kai?" Iya ta ce, "Ni kam na san sunanka, ni fa na raine ka." Abdul ya ce, "To me yasa ba kya faɗar sunana?" Ya tambaye ta cikin tsokana. Ta ce, "To mara kunya, sunan mijin nawa zan faɗa, an faɗa maka kowa irin iyayenka ne, iyayen zamani iye." Sorry, na manta ban faɗa muku ba, Abdul ya ci sunan mahaifin Abba da Baba. Ma'ana mijin Iya kenan. Abin da ya sa ba a ɓoye sunansa ba saboda shi marigayi mijin Iya shi ne ya ce in har sunansa aka sa to baya buƙatar a ɓoye, a dinga faɗa kawai. Shi ya sa ake ce mai Abdul. Murmushi Abdul ya yi ya ce, "Haba, to meye don kin faɗa? Ai ba wancan Abdulrahman ɗin kike nufi ba, ni kike nufi." Matsar hawaye Iya ta fara don ya tuno mata da Habibinta. Da sauri ta bar falon tana goge hawaye. Dariya Fadila take tana faɗin, "Iya an tuno da tsohuwar soyayya, na so Saudat tana nan aka yi wannan diramar." Baki Mama ta riƙe ta ce, "Tab, ai da Saudat na nan da Iya ta shiga uku." Abba ya ce, "Ai Saudat sai dai a bar ta." Abdul ne ya ce, "Wace ce kuma Saudat?" Fadila ta ce, "Yanzu bro Saudat ɗin ka manta, Saudat ɗin gidan Uncle na Adamawa fa."
Cikin mamaki yake kallon Fadila ya ce, "Na tuna ta, kin san rabona da na ganta tun tana shekara 6 lokacin da na je yi wa uncle sallama za mu tafi wani course a Lagos. Ki ce yanzu ta girma sosai." Mama ta ce, "Ashe in ka ganta ba za ka gane ta ba don tana makaranta ne, da yanzu tana nan." Murmushi ya ce, "In ta dawo na ganta." Nan Fadila ta bashi labari ai ta dawo nan da zama. Abdul ya ji daɗin labarin sosai don shi ma yana son ya ga yara suna zuwa makaranta. Miƙewa ya ce, "Abba, bara na je na yi wanka na ɗan huta." Abba ya ce, "Zuwa anjima sai ka sauko mu ci abinci." Ya ce, "To Abba," ya faɗa yana fita daga falon. Saudat kam ta mai da hankalinta sosai wajen karatu. Bayan malamin Hausa ya fita, malamin Mathematics ya shigo. Ya fara nasa karatun, da yake Mathematics ne ba Turanci ake sosai ba. Saudala ta fahimce shi sosai. Tunda malamin Ingilishi ya shigo, Saudala ido ya fara raina fata. Dan malamin Bature ne ko Hausa baya ji. Idan malamin ya faɗi abu da Turanci sai ta tambayi ƙawarta Khadija ta fassara mata da Hausa. A haka har ta ɗan fahimci wani abu. Da misalin ƙarfe 2 aka tashe su suka fito ita da Khadija daga ajin, suna tafiya suna hirar karatun da aka yi musu. Firinsifal ne ya zo wucewa, suna haɗa ido da Saudala ta ƙyalƙyale da dariya tana nuna mai hanci da hannunta. Sarai ya san da shi take, amma ganin ɗalibai da yawa ya sa ya basar kamar bai kula ba. Yayan Khadija ne ya zo ɗaukar ta, tare suka ƙarasa da Saudala. Khadija ta ce, "Yaya, ka ga ƙawata," ta faɗa tana nuna Saudala. Murmushi ya yi ya ce, "Ya kike?" Kallon up and down Saudala take masa sannan ta ce, "Lafiya lau, amma don Allah yayan Khadija na tambaye ka." Ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Yau ka yi wanka kuwa? Hala na ga kayan duk sun yi dauɗa." Kallon kansa ya yi don ya san gaskiya ta faɗa, cikin kunya ya ce, "Na yi mana, kawai na fito zan taho ne sai na faɗi shi ya sa." Saudala ta ce, "Kawai sai ka faɗi kamar mara hankali, kawai ka faɗi, gaskiya ba ka yi ba." Cikin jin haushi Khadija ta ce, "Haba Saudat, yayana ne fa." Saudala ta ce, "To don yayanki ne ba zan faɗi gaskiya ba?" Yayan Khadija da ya ga Saudala na neman kunyata shi sai ya ja hannun ƙanwarsa suka shiga mota. Tsaki Saudala ta yi ta ce, "Gardin banza kawai, ko wanka baya yi, ko ina ruwanta oho." Direbanta ne ya gano Saudala ya zo ya yi mata magana suka shiga mota suka tafi. Isar su gidan Saudala ta ga sojoji a ko'ina sai huci suke. Riƙe baki Saudala ta yi ta ce, "Su kuma waɗannan masu kama da dodannin fa?" Ko da ta shiga falo babu kowa a ciki, da alama kowa yana ɗaki kenan. Ɗakinsu ta shiga ta ajiye jakarta. Kaya ta cire ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya sannan ta yi sallah. Falo ta fito don cin abinci. Har ta gama cin abincin babu wanda ya fito. Tashi ta yi ta shiga ɗakin mama da sallama. Amsawa mama ta yi ta ce, "A'a 'yan makaranta, har an dawo?" Saudala ta ce, "I mama, tun ɗazu har na ci abinci ma. Mama, ina Fadila?" Mama ta ce, "Kin san yayanku ya dawo, tana can ɗakinsa, ke ma ki je ku gaisa." Saudala ta ce, "To mama." Juyawa ta yi ta fito daga ɗakin, direct ɗakinsu ta koma, ta ɗauko jakarta ta fara karatu. A ranta ta ce, "Na rasa wanda zan je mu gaisa sai wancan mai wulaƙancin." Ta yi tsaki ta ci gaba da karatunta. Ɓangaren Abdul kuwa hira suke yi shi da Fadila. Fadila ta miƙe ta ce, "Yaya, bara na koma. Na san yanzu Sista Saudat ta dawo." Abdul ya ce, "Gaskiya kina ji da wannan Saudat ɗin." Murmushi Fadila ta yi ta ce, "Sosai kuwa." Ya ce, "Ok, sai na shigo anjima." Ta ce, "To, a gaida Anty Hadiza." Murmushi ya yi ya ce, "Za ta ji." Ta juya ta fita. Yau kam Fadila ta sha labarin makaranta a wajen Saudala. Da daddare bayan an gama cin abinci kowa yana zaune a falo banda Abdul da yake ɗakinsa sabida ya yi baƙi. Miƙewa Saudala ta yi ta koma ɗaki. Falo ya rage daga Abba sai Mama sai Fadila. Iya ma tana ɗaki har ta yi bacci. Fadila tana kwance ta ɗaura kanta a cinyar Mama. Abdul ne ya shigo falon yana faɗin, "Ke sai kin je kin karya mama. Oya tashi." Cikin shagwaɓa ta ce, "Mama, kin gan shi ko?" Mama ta ce, "Rabu da shi. Kin ji?" Riƙe baki Abdul yayi yana faɗin, "Ni ɗin mama?" Mama ta ce, "Eh." Abba ya ce, "Rabu da ita, ka ji babana, zo ka kwanta kai ma."
Zuwa ya kwantar da kansa a kafaɗar Abba daidai lokacin Saudala ta fito daga ɗaki. Ganin ƙato kwance a jikin Abba sai Saudala ta ce, "Tab jama'a, ku zo ku ga ƙaton gardi a falon nan. Shi ko kunya baya ji, kalle shi kamar wani buhun siminti." Cikin ƙunar rai Abdul ya ɗago ya ga mai ce mai gardi. Jama'a, wai Abdul ne gardi. Ku taya ni sanin abin da Abdul zai yi wa Saude.